Dakarun sojojin Najeriya na Operation Fansan Yamma sun hallaka 'yan bindiga da dama a jihar Sokoto. Dakarun sojojin sun hallaka 'yan bindigan ne yayin wani ƙazamin artabu da ya gudana a ƙauyen Sabon Garin Kwargaba a cikin ƙaramar hukumar Wurno ta jihar Sokoto. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Zagazola Makama, ne ya bayyana hakan a shafinsa na X. Majiyoyi sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a daren ranar Talata, 7 ga watan Oktoba shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 11:30 na dare. 'Yan bindigan masu yawa ɗauke da muggan makamai sun kai farmaki a ƙauyen, inda suka riƙa harbi mai kan uwa da wabi domin tsoratar da mazauna yankin. Dakarun sojoji na Operation Fansan Yamma sun yi saurin zuwa wurin bayan sa suka samu kiran gaggawa. Sojojin sun yi arangama da 'yan bindigan a wani artabu mai tsanani wanda ya ɗauki mintuna da dama, sannan an kashe 'yan bindiga da dama yayin arangamar, yayin da wasu suka gudu ɗauke da raunukan harbin bindiga. Abin takaici, soja ɗaya da wata mace daga cikin mutanen ƙauyen an rasa rayukansu a harin. Wata majiyar ta ƙara da cewa an garzaya da wani soja da ya ji rauni a yayin harin zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo UDUTH Sokoto, inda ake duba lafiyarsa. Sannan an kuma tabbatar da cewa an tura jami'an tsaro zuwa yankin domin hana ƙarin hare-haren da kuma dawo da zaman lafiya a yankin. Sojoji sun fara aikin zaƙulo 'yan bindigar da suka tsere cikin daji domin tabbatar da cikakken tsaro a yankin.